Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ranar nadama kashi na 12. Bashiri ya janye hannunsa sakamakon jin da ya tamkar ya kama garwashin wuta. Bai gama kiɗima ba sai da ya ga Bintu ta cire kanta daga gangar jikinta, ta yau kansa gadan gadan tana ƙyalƙyala dariya. Ƙoƙarin guduwa yake, amma ƙofar ɗakin ta datse kanta. Shakar da aka yi masa ta baya ce ta saka shi ƙara. Hajijiya ake da shi daga rufin ɗakin aka sako shi yo ƙasa, kansa ya lauye, ko shurawa bai yi ba, jini ta baka ta hanci ya ce gagarin kuna. Mahaifiyarsa ganin har rana ta fito bai leƙo waje ba, ya saka ta tunkarar ɗakinsa tare da tura shi da ƙarfin gaske. Ihu ta kwala wanda duk sauran matan suka fito a guje, sai dai kafin su ƙaraso inda take gani suka yi tasu lale ƙasa. Da gudu matar mai gari ta fice domin wannan al'amari ya shallake tunaninsu. Shi kansa mai garin mutuwar tsaye lokacin da ya iske gawa Halle baje a tsakiyar ɗaki. Gefe ɗaya kuma mahaifiyarsa ce wadda da an yayyafa mata ruwa ta farfaɗo sai ta sake suma. Kafin ka ce me gari ya karaɗe, babban ɗan mai gari ya rasu. Lokacin da labari ya iske Haruna ba ƙaramar kiɗima ya yi ba. Kuma kana da tabbacin Halle ne? Mati, ba na son zancen banza. Jiya da daddare fa muka rabu da shi. Kai, ina ba dai Halluru na ne ya rasu ba. Haruna ya karasa maganar gaban sana dukan uku uku. Na rantse maka Halle ne. Yau sai wayar gari aka yi aka ji bai fito ya gaisa da mahaifiyarsa ba. Lokacin da ta cimma ɗakinsa, gawarsa ta taras, an ce ita ma tana can tana suma. Jin abin da ya faɗa bai tsaya ƙarasa ji ba, ya gaba a matuƙar tashin hankali. Yana tafiya yana sakawa a zuciyarsa, kai a'a, wani ne dai ya mutu, ba dai Halluru ba. Dandazon mutanen da ya iske ƙofar gidan mai gari tsatse su ne suka ƙara tabbatar masa da tabbas Halle ya rasu. A guje ya faɗa cikin gidan lokacin har an gyara gawar Halle. Zaman yan bori ya yi tare da kama zani ya buɗe fuskarsa, ja da baya ya yi tare da fashewa da kuka tamkar ƙaramin yaro. Sai da na ce maka kada mu je wurin yarinyar nan, ta fi ƙarfinmu, amma kana ce akan sai mun je. Ni na san yadda ta shahara akan kisan mutane, kai ma tun da ka furta mata kalmar sosai ta ga bayanka. Kai can mu, Halle kai co. Abin da ya faɗa shi ya saka duk wanda ke wurin juyowa, musamman mahaifiyarsa da bata jima da dawo cikin hayyacinta ba. Haruna, me nake ji kana faɗa? Wace ce kuka je wajenta? Bintu ce, jikar Inna Binta. Ita ce, ita ce ta kashe Halle. Salati aka karɓa da shi cike da tashin hankali. Na sani wallahi sai da jikina ya bani. Wannan aikin ba na kowa bane face jinnu. Bintu, kin raba ni da farin ciki na. Kin kashe mini Halluru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gari da ke gefe yana sauraron duk abin da suke faɗa, wani yawo mai ɗaci ya haɗe. Bai jima da yin shari'ar sarkin fawa da ita ba, mutumin da ya kafe kai da fata ba ita ce ta kashe masa ɗa ba, kenan yau abin ya zagayo ta kansa. Makaman da ya ga ƙannan Halle sun ɗauka ne ya katse shi daga tunanin da yake. Me nake gani haka? Ina za ku je da su? Baba, ka bar mu mu kashe waccan annobar. In dai har za ta gama cin mutanen cikin gari ta koma cin na gidan nan, ba ta kamaci ta ci gaba da rayuwa ba. Ɗaya daga cikin su mai siffar 'yan daba ya karasa maganar yana cije leɓe. Sai nake gani abu abin nan a hankali. Kowa dai ya san halin Halle. Ni na fi tunanin ko dai ya je mata da maganar banza ne, ita kuma aljanun jikinta suka ɗauki mataki. Kafin ta rufe baki, mahaifiyar Halle ta karɓe zancen. Yau na tabbatar da baki da imani. Gawar Halle ce a yashi a tsakar gida, amma kike binta da mugayen ƙazafi. Lallai yau na ƙara tabbatarwa kishiya ba 'yar uwa ba ce. Mahaifiyar Halle ta ƙarasa maganar tana share hawayen fuskarta. Ku dakata, mai gari ya katse sa'insar. Abin da ya fara kamata, ban ce kowa ya ɗauki mataki ba. Mu fara kau da gawar Halle, in ya so sai mu samu zama da mahaifin yarinyar. In ta kama ma su bar garin, sai su bar garin. Da wannan shawarar aka tafi binne gawar Halle. Ya zaune take cikin ɗaki, duk bayan ɗan lokaci sai ta ji gabanta ya faɗi. Addu'a take yi domin tun tashinta jikinta sam babu ƙwari, jikinta na gaya mata ba lafiya ba.
Ko dai wani abu ya samu Bintu ko kuma yana gab da samunta. Matsin shigowar Inna Zulai ne ya saka Iya ɗagowa da kanta. Ganin wadda ta shigo ne ya saka ta sadakanta ƙasa, sanin kanta ne ba alkhairi ba ne ya shigo da ita. A wulaƙance ta kalle ta tare da tofar da yawun goron da take ci a gefe. Kina nan zaune kina zaman asara. Biki san mugun abin da kika shuka na shirin tarwatsa dukkanin danginku ba. Gaban Iya sake faɗuwa yayi a karo na barkatai. Zulai, ban fahimci abin da kike nufi ba. Ki yi min bayani yadda zan gane, domin kin saka ni a duhu. Ai duhu kin jima a cikinsa, kuma fitowarsa abu ne mai matuƙar wahala. Ina ga dai kin san Halle ɗan gidan mai gari, ko kuma in ce babban ɗansa. Eh, na san shi. To yau jikar ki shi ta kashe. Yanzu haka an tafi rufe gawarsa. In suka dawo ina mai tabbatar miki da ƙannansa za su je su fata-fata da Bintu. Kai, in ta kama ma har ma da sauran jama'ar gidan. Ba tun yau ba na sha faɗa miki, kuma a yanzu ma zan maimaita. Tun da kika yi kuskuren auren mijina, tsakaninki da farin ciki ko kuma kwanciyar hankali kun yi hannun riga. Gumin da ke wanke mata fuska ta share tare da jin kafafunta sun kasa ɗaukar ta. Dole ta zauna a gefen katifarta tare da dafe ƙirjinta. Zama ba nata ba ne, ta faɗa a cikin zuciyarta tana mai sabar mayafinta. Bata tsaya bi ta kan Inna Zulai ba, kai tsaye ficewa tai ko ɗaki bata kulle ba. Tafiya take ba tare da ta san inda kafar take sauka ba. Burinta ɗaya, ta ƙarasa gida ta ɗauko Bintu duk inda za ta kai ta, dole ne yau in ma ta kama su bar gari ko don tsira da rayuwarsu. Inna kuwa tun jiya da ta gane wanda ke sallama da Bintu ɗan gidan mai gari ne, sababi ta hawi akan yadda Bintu bata tsaya ta saurare shi ba. Da yanzu kaji da zabbi sai dai ta ba wani. Bintu dai bata tanka mata ba, riƙe take da ɗiyarta wato ruwa-ruwa. Ai Inna, da ma kin daina ɓata bakinki. In dai akan Bintu ne, tsakaninta da aure sai dai ta ga ana yi. Rana ta farko da Inna ta zabga wa Murja ashar. Bakinki ya koma wa danginku, saboda ita jaɓa ce za ki ce ba za ta yi aure ba? Ni fa na gama gane ki yanzu da yarinyar nan kika koma yin kishi tun bayan rasuwar Shuhuda. Ɗan Inna da ke zaune a ɗaki ya kasa fitowa ya sanar da Inna gaskiyar halin da ake ciki. Fitowa ya ya zauna bisa tabarmar kaba yana mai kallon Inna. Shigowar Iya ce ta saka Inna zabura, domin kallo ɗaya za ka yi mata ka gane babu lafiya. Bintu, Bintu, ta shiga kwala mata kira. Da gudu ta rungume kakarta tana dariya. Binta, akwai matsala, ya zama wajibi mai gaggawar barin gidan nan da Bintu tun kafin su cin mana. Me ya faru? Su waye za su cin mana? Ku yi mini bayani yadda zan gane. Ɗan Inna da kansa yi mata bayani, nan da nan ta ƙara ruɗewa. Ya zama wajibi mu raba Bintu da garin nan, duk da gobe ne tafiyarta. Dole mu miƙa ta ga Atine tun yau ta bar garin nan da ita. Kayan Bintu ta je ta kwaso a cikin Ghana Must Go. Husaina da ke kuka da ƙyar aka raba su, Inna da Iya suka kama hannunta da gudu-gudu suka bar gida. Atine ba ta yi mamaki ba saboda labari ya jima da samunta, Halle ya rasa ransa ta sanadin Bintu. Cikin gaggawa ba tare da shiri ba, Atine ita ma ta haɗa kayanta. Iya da ke ta faman kuka kama hannun Bintu ta yi. Bintu, ki yafe mini, na kasa ɗaukar nauyinki. Yau gashi a gaban idona za a tafi da ke aikatau ba don raina ya so ba. Bintu, ke marainiya ce. Kada ki taɓa mantawa da wannan a duk inda kika tsinci kanki. Ki riƙe mutuncinki, banda shiga abin da ba a saka ki ba. Ko da wasa kada ki sakar wa maza ko kuma mijin matar da za a kai ki fuska. Ubangiji ya tsare minki a duk inda kike. Allah ne masanin abin da ya tsara a cikin wannan tafiya. Kukan da take shi ya hana ta ƙarasa magana. Atine, ku yi sauri ku tafi, kada su cin mana a gidan nan. Inna ta ƙarasa maganar a rikice tana kallon ƙofa. A gaban idanunsu Bintu da Atine suka ɓace wa ganinsu. Cikin ikon Allah suna ƙarasawa tasha, dama mutum biyu ake jira, shigewa suka yi aka ɗauki hanya. Can gida kuwa Inna ba ta yarda ta koma gida ba. Murja na zaune sai ji ta ƙatti sun mata dirar mikiya da muggan makamai. A rikice za ta miƙe wani ya auna mata sanda. Kururuwa take tana neman taimako, ki mana shiru, ki fito da annobar ɗiyarku tun kafin mu huce haushinmu a kanki. Cikin azafar zafi Murja ta fara magana.
Wallahi ba ɗiyata ba ce, ɗiyar kishiyata ce, kuma ta jima da mutuwa. Da a ce tana cikin gidan nan, ni da kaina zan miƙo muku ita. Ƙarya kike yi, za ki fito da ita mu kashe ta kamar yadda ta kashe mana ɗan uwa, ko sai mun fara aika ki can kafin ita ma ta take miki baya. Hayaniyar da ɗan inna ya ji ita ce ta saka shi fitowa da gudu, ganin iyalan mai gari ya saka cikinsa ruɗewa. Yawwa, ga baban munafukar nan. Ɗaya daga cikinsu ya faɗa tare da sauke mai sanda tsakiyar baya. Bashiri ɗan inna ya kife a ƙasa tare da jin duniyar ta juya masa. Ya koma gani bibbiyu. Me kuke jira da su? Tunda ba za su fito da ita ba, kawai mu far musu. Rufe bakinsa ke da wuya suka shiga jibgar su tamkar Allah ne ya aiko su. Sai da suka tabbatar sun yi musu lilis sannan suka bar gida. Atine kuwa ba ta samu kwanciyar hankali ba sai da ta tabbatar da sun bar garin. Ajiyar zuciya ta sauke tana tuna shi kenan sun rabu da kaya. Tafiya ake, hayaniyar mutane ta cika motar, kowa da abin da yake. Ba su suka sauka garin Abuja ba sai bayan la'asar likis. Kasancewar unguwar ta masu hannu da shuni ce, bus suka tsaida. Bayan Atine ta ji maƙudan kuɗin da za su biya, shigewa ta saboda ta san za ta mayar da kuɗinta ko ba komai. Tunda suka shigo garin, Bintu ke ta faman kalle-kalle, hannun ta riƙe da ɗiyar robanta. A gate ɗin wani gida wanda ya gaji da haɗuwa aka sauke su. Bayan saukar sa a bus, Bintu ta ga sun dosa. Sun jima suna kwankwasa ƙofar kafin a buɗe. Haɗaɗɗen namiji ajin farko ya hau bawa Atine haƙuri da rashin buɗe ƙofar da wuri da bai yi ba, domin ya san matsayinta a wurin masu gida. Kallonsa ta yi tare da sakin uban tsaki. Idan sana sauka kan Bintu, maganar da yake ta tsaya can. Kallon ta yake ko kiftawa baya yi. Bintu kuwa baki sake take kallonsa, wannan haɗaɗɗen saurayin ne mai gadi? To ya haɗuwar mutanen gidan za ta kasance? Juyawar da Bintu za ta yi har yanzu dai tsaye yake tamkar falwaya ya bi ta da kallo. Falon gidan aka yi musu iso, tana jiran hajiyoyin su fito. Kalle-kallen da Bintu ke yi ne ya saka Atine da mata tsawa. Fitowar hajiyoyin ce ta saka Atine ƙara nutsuwa. Sanye suke cikin shiga ta alfarma, kallo ɗaya za ka yi musu kasan hutu ya jima da samun wurin zama a tare da su. Da farkon ce ta fara murza idanunta domin ta tabbatar shin da gaske ne ko kuma gizo idanunta ke yi mata. Ɗaya kuwa kwaf ɗin lemon da ke hannunta ta saki ya tarwatse a ƙasa, jiki na kirma ta nuna Bintu da yatsa, sai dai ta kasa furta ko da kalma ɗaya ce. Su biyun zaman yan bori suka yi a tare suna mai ƙara nuna Bintu da yatsa. A ɗan rikice Atine ta dafe ƙirji, "Hajiya, lafiya kuwa? Wace irin lafiya Atine? Kin kuwa san me nake hangowa a fuskar yarinyar nan?" Hajiya Babba ta karasa maganar tsaye domin ta kasa zama. "Ai yaya, jikina ya gama bani yarinyar nan ce. Kai wallahi ita ce ma," cewar Hajiya Karama. "Wallahi kun saka ni a duhu. Don Allah ku yi mini bayani yadda zan gane. Yau ni Atine ko dai wani mugun abu Bintu ta yi muku ne?" Hajiya Babba ce ta kalli Bintu, "Ke ba muri za mu yi magana da shugabarki." Babu musu ta miƙe tare da fita wajen falon. Hankalinsu suka mayar kan Atine. "Shin wai Atine, tuwo ne a idanunki da zaki ce biki ga abin da nake gani ba? Ni dai Hajiya wallahi babu abin da na fahimta. Ki taimaka ku yi mini bayani, domin wallahi kun saka ni cikin shakku da kokwanto." Atine ta karasa magana na cikin matsananciyar damuwa. "Yanzu ke a duk tuggun da muguntar da kika jima kina kullawa, biki ga wannan yarinyar da kika kawo ta yi kama da mai gadi ba?" A ɗan rikice ta dafe ƙirji da hannu bibiyu. "Na gani, amma furtawar ce nake tsoron yi, kada ku ɗauki mummunan mataki a kaina. Abin da nake son ji, kin tabbatar yarinyar nan iyayenta 'yan ƙauye ne?" Hajiya Babba ta faɗa tare da kafe Atine da ido. "Zan iya rantse miki iyayenta 'yan ƙauyenmu ne. Mahaifinta ma shi abokin mijina ne. Mahaifiyarta kuwa ranar da ta haife ta, a ranar ma ta amsa kiran mai duka." Shiru hajiyoyin suka yi, kowa ya rasa abin faɗa. Su dai ga gaskiya suna gani, amma ba su da wata ƙwaƙƙwarar shaida da za su fito su bayyana ta. "Ni yaya Babba, damuwa ta ma kada a ce da gaske Alhajin ne dai." "Haba ke kuwa, ai tun da muka riƙe tunani da kuma zuciyar Alhaji, ko uwayensa ba sa gabansa, bare kuma wani abu can wanda zato ne muke, ba mu da tabbacin gaskiya a cikinsa.
Amma kyawun yarinyar nan shi ke ƙara saka ni damuwa. Ko dai ta koma da ita, in an samu wata sai a kawo mana. A'a ke dai, mu yi haƙuri da ita domin yarinya ce wannan. Dokoki kawai za mu kafa mata. Hajiya Babba ta ƙarasa maganar tana hararar Altine. Haka ne kuma yaya, har na ji hankalina ya kwanta. Bintu Atine ta kira saboda suna so su yi mata bayani. Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Aiki muka kawo ki, saboda haka dole ki mayar da hankali ki yi aiki yadda ya kamata. Za ki rinƙa gyara mana ɗakuna tare da falo. Duk wata shara da wanke-wanke a gidan nan ke ce wadda za ki dinga yi. Sannan ɗakin da za ki rinƙa kwana yana can kusa da na mai gadi. Za ki ajiye komai naki a can. Hajiya Karama ce ta amshe zancen. Sannan abin da nake so mu faɗa miki, dole ki ma 'ya'yanmu maza da mata biyayya. Duk wani wankin su in suka buƙata dole ki. In kuma kika ce za ki yi musu rashin kunya, ihunki ne zai fiddo mu daga ɗakunanmu. Sannan in dai Alhaji wato mijinmu na cikin gidan nan, mun haramta miki zirga-zirga har sai ya fita. Ita dai Bintu bata ce musu uffan ba har suka ƙarasa bayaninsu. Ganin ta yi shiru ne ya saka Hajiya Babba tambayar Atine ko dai yarinyar kurma ce. Wallahi tana jin ku Hajiya. Ke dan gidanku baki ji maganar da ake faɗa miki ba? Atine ta ƙarasa maganar tare da bangazar Bintu. Na ji mana abin da suka faɗa, har ma da wanda ba su faɗa ba duk na ji. Kalan kallo suka fara tsakaninsu tare da ƙara tabbatar da zarginsu da suke akan yarinyar. Atine, ni kam na kasa yarda wannan yarinyar mahaifiyarta na ƙauye. Shin wai biki lura da irin kamar da suke da mai gidan nan ba? Ki duba da kyau, fuskar ta sak shine. Kyau da farar fata kaɗai za ta nuna masa. Kada fa a ce abin da ya jima da faruwa ne tarihi ke so ya maimaita kansa. Hajiya Babba ta karasa maganar tare da kama haɓa. Ani yaya, ilahirin jikina ya yi sanyi. Wannan ɗiya tabbas akwai lauje cikin naɗi. In ba haka ba, ya za a yi ta dinga faɗa mana magana har haka daga zuwanta? Ki ga fa yadda take kama da mai gadin gidan nan da kuma Alhaji. Ni sai nake ganin kamar duk kwantar da hankalinku. Bintu dai ɗiyar ɗan inna ce. Maganar rashin kunya da ta fara yi muku kuma zan ja mata kunne. Kai in ma ta ci gaba da yi, ku kama ta ku yi mata tsinannen duka. Attina ta ƙarasa maganar tare da watsa Bintu kallon gargaɗi. Can ɗakin kusa da mai gadi aka kai musu kayansu. Miƙe ƙafa Attina ta yi tare da jingina da bangon ɗaki. Shegun mata, kun saka mutum gaba da faɗan tsiya. Duk za ku je a jikinku, da ni kuke magana. Ai tun da kuka nuna ba kwa son talaka ya raɓe ku, na yi alƙawarin sai na kawo muku Bintu a cikin gidan nan ta zame muku ƙadangaren bakin tulu. Da ni fa aka sha wahalar nemo bokan da zai mallake muku Alhaji, ko ma in ce ya mallake. Shi ne yanzu za ku fara nuna mini iyakata? Da ni kuke zancen. Ke Bintu, matso nan ki ji me zan faɗa miki. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.